Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Very inspiring presentation episode na shiri mai suna My Job, My Hustle. Sana'a na aiki na. Za mu kasance tare da wani young man, wani bawan Allah ne wanda yake matashi ne, amma ya ce wai bai zaman kashin wando, bai cin kuma wato kuɗi da abinci da suna addini. Zai yi zufa ne ya samu kuɗin shi halali. Za mu je farm shi, eh, noma yake yi. Za mu tafi wannan noman shi nan, mu je mu duba wani irin noma yake yi. Empty dry land, a bawan Allah, young farmer, ya bari ya zama mishi sana'a wanda kuma na rufa mishi asiri. Wanda kuke sauraron mu, ku gear up, za mu wani tour daga wannan farm na. Website mu shine kiblafm.com. Yanzu yanzu nan kuna kallo cikin screen, za mu mishi sallama right away. Awesome, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Kamar da na muku magana, wato wannan shiri mai suna na Qibla FM da shirin ga sunan shirin Sana'a na Aiki Na. Wato za mu ta feature bayin Allah maza da mata waɗanda yake sun tashi saye, suna run business, suna zufa domin su ci a halali, su ciye da 'ya'yansu kuma halali. Yau za mu daga wato wani wuri cikin Najeriya ne, amma na bari introduction ya fito bakin shi da kanshi domin mu gane specifically inda yake kuma irin noman da yake yi, mu duba dabarin da yake yi wanda kuma yake rufa mishi asiri da shi da iyali suna samu na ci da na sha. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa aiki da mu duk lokacin da muka shiri. In mun buɗe line, muna ba da dama a yi tambaya ko a kawo guntun karin bayani. Wanga bawan Allah na refer shi to engineer, sunan shi kenan Engineer Ibrahim, amma shi ya muna karin bayani wane ne shi, daga ina yake, etc etc. Za mu tafi wurin shi yanzu nan. Salamu alaikum, Engineer Ibrahim, muna maka barka da zuwa on Qibla FM.
Wa alaikum salam, Sheikh Fuad, ina maka fatan alkhairi da dukkan jama'a da suke sauraron Kibla FM a wannan lokaci na duk duniya gaba ɗaya.
Good, mun gode maka, mun gode. Wato ni na ce sunanka na farko na kira, amma ina so cikin minti 1 ka gaya muna kai wane ne, ya sunanka, daga ina ka fito, kuma yanzu nan da kake tare da mon Qibla FM, a ina kake? Bismillah.
To, assalamu alaikum. Daga farko sunana Ibrahim Sani Audi, ni haifaffen garin Liman Katagum ne wanda yake cikin garin Bauchi, Bauchi State. Na an haife ni a Liman Katagum, na yi karatun firamare a Liman Katagum, na yi secondary school a Bauchi State, wato boarding school. And then na yi saukan karatun Alkur'ani lokacin ina secondary school. Daga nan bayan na gama secondary school, na wuce Federal Polytechnic Bauchi, inda na yi karatun mechanical engineering. Daga wurin na wuce Abubakar Tafawa Balewa University, duk a garin Bauchi, wanda na yi karatu shi ma na digiri na farko akan mechanical engineering, wanda na wuce na yi bautan ƙasa a garin Ekiti State a Nigeria. And then ni tashi na manomi ne, na samu gidanmu mahaifina yana noma da sauran 'yan uwan mahaifina suna noma, kuma noma na buɗe ido tun ina primary school, tun ban iya riƙe fatanya ba nake zuwa gona. Har na zo secondary na kan iya fatanya da kaina, har na kan yi gona kaɗan lokacin muna secondary, a ɗan yanka mana kaɗan, mu yi mudu 1, mudu 2. To haka dai har na je Federal Poly, wanda na kan iya gona nawa da kaina. To zuwa yanzu dai bana da aure, and then kuma ina sana'ar noma sosai. Na gode.
Excellent. Kuna sauraron mun Qibla FM. Malam Ibrahim, yanzu nan wurin nomanka, gona wurin kake ko ya domin gan bayan nan dai alama kamar kana wurin gonan ne? Na'am.
Na'am, Sheikh Fuad, kamar yadda kake gani yanzu haka, wanda zuwa ɗan jima zan iya zagawa da kai cikin gona. Wannan haka ina cikin gonan shinkafa na ne, Na Liman Katagum. Yanzu haka ina cikin gonan ne, wanda girman gonan ya kai 78 acre, that is 2.6 hectare.
Wow, babban gona ne. Malam Ibrahim, yaushe ne ka soma wannan sha'anin aikin noman shinkafan? Yaushe ne?
To, Sheikh Fuad, kamar yadda ka sani, mu a ƙasashe na Najeriya wanda mun bambanta da naku ƙasashe irin Amerika. Abin da ka tashi ka ga ana yi a gidanku, yawanci da shi kake buɗe ido. Noman nan na tashi na ga shi ake yi tun tashi na, kuma ina da son noma sosai. And then kuma na fahimci akwai riba sosai. Domin Sheikh Fuad, babu wani sana'an da za ka yi a wata 5 ka samu abin da zai ishe ka a shekara guda. Ni a tunani na talaka, kamar gona. Domin za ka sha mamaki idan na ce maka a kwata-kwata za ka iya amfani da buhun taki, fertilizer, buhu biyu zuwa uku, za ka iya nome shinkafa wanda ya kai buhu 15 zuwa 20. To kaga wannan sana'a, Sheikh Fuad, idan ka riƙe shi da kyau, zai taimake ka, ya taimaki 'yan uwanka, ya taimaki duk wani wanda ya zo neman wani abu a wurinka, za ka taimaka masa. Domin Sheikh Fuad, har ga Allah, gwamnati especially a ƙasashen mu nan tana taimako, amma taimako da take yi na fannin noma, za ka ga tana taimaka ma waɗanda ba su san harkar noma ɗin ba ne. Idan ka ba mu wanda bai san harkar noma ba, ba zai je maka abun da ya kamata ya yi ba. Amma Sheikh Fuad, kamar ni yanzu, har ga Allah, a noma, yanda nake noma yanzu, na kai level inda dai iya taimaka ma wasu ma.
Masha Allah.
Kuma a 'yan ƙarancin shekaru nan nan.
Ikon Allah. Mun gode ma Allah da wannan wonderful, inspiring wato magana da muke jin bakin wannan young wato farmer. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Na ce ka ce kana noman shinkafa, shi muke kallo bayan. Banda shinkafa kuma, akwai wasu abubuwan da kake noman su, ko dai ya shinkafan kaɗai ne kake noma?
A Sheikh Fuad, wannan shinkafa ne kawai ɓangarenta. Ina noman masara, ina noman wake. Domin yanzu haka gonana na masara ya fi gonana na shinkafa. Nakan iya noma masaran da ya kai hekta 4 zuwa hekta 5.
Excellent, excellent. Yasa season by season ne, kamar misali kana sa wurin shinkafan, kowane lokaci shinkafa kake noma wurin, ko dai kana mixing shi up depending on the season?
Sheikh Fuad, in ka san kamar fadama da muke kiransa, that is wurin da ruwa yake kwanciya, babu wani abun da za ka iya nomawa bayan shinkafa. Dole shinkafa kawai za ka iya nomawa. Sai dai iri za ka iya canjawa. Wannan shekarar maybe idan ka shuka Faro 44, next year za ka iya canja iri sai ka shuka Upland. To iri ne kawai za ka iya canjawa, amma dole wurin shinkafa za ka shuka. Ba zai yi wurin da kake shuka masara ka ce, sorry, wurin da kake shuka shinkafa ka ce za ka shuka wake ko za ka shuka masara ba, domin shi shinkafa yana buƙatar ruwa sosai a gindinsa, wanda yanzu idan da zan zaga maka cikin gonan, za ka ga akwai inda akwai ruwa a kwance. To idan shi masara kuma ya zama ruwa na kwanciya a cikinsa, zai kasance ba zai yi ba, ruwa zai kashe shi, ruwa ya masa yawa, that is excess water. To amma shi shinkafa bai da matsalan duk wani ruwan da ya kasance a jikinsa, shi ruwan ma ya fi so.
Excellent, excellent. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Wannan episode na shiri mai suna Aiki Na Sana'a Na. Wanda yake muna feature ne mutanen da yake suna strive su live halal, su ci abincin zufansu, su yi zufa su ci, su ciyar da iyalansu in a nice way. Businesses kenan. Bawan Allah, yanzu kana kusa da gonan shinkafan, muna son ka kamo on a tour, domin da yawan mu muna cin shinkafan, da yawan mutane ana ci ne, A aje a kawo muna dafa muna mu ci, amma yanda ake noman shi ba mu sani ba. To ga ka na wurin nan kana wato gonanka na shinkafa, a to muna mu gan close up ya wato gonan shinkafan yake. In dai kaya ka doki camera nan mu shiga on a tour ta ɓangare na. Sa'an nan kuma ban sani ba kana nisa da sauran ɓangaren masara, in ba ka wuri, in ba ka nisa kuma ne da mun gama shinkafan mu tafi wurin gonan masaran nan. Na'am, wonderful. Shinkafa kenan muke kallo.
Na'am. Sheikh Fuad, gaskiya nan wurin shinkafa ne. Domin tsakanin wurin masara na da shinkafan yana da nisa ya kai 8 to 10 kilometer.
Wow, shi yasa mun samu wata rana mun je wurin masaran nan. Shinkafa kenan muke kallo. Sheikh, wato Shinkafa kenan.
Yes, shinkafa kenan.
Wannan shinkafan kuma kana nisan kana kallo shi kamar wani ciyawa ciyawa ne kawai. Haka dai yake ko?
Sheikh Fuad, wannan shinkafa kenan.
Shinkafa ne. Na'am.
Idan ka duba ƙasa nan za ka ga ruwa da nake maka magana cewa ruwa na kwance.
Muna gani. Gaskiya ga ruwan muna gan ga ruwa ya jiku da kyau. Daga shi shinkafa
Yawwa, to wannan shinkafa kenan, Sheikh Fuad.
Na'am, yana buƙatar ruwa mai yawa kenan. Ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa, sosai, ruwa ne a kwance a cikin shinkafa.
Wow. Kamar yanzu ga da kake tafiyan ga, wato ruwa ne, kamar laka ne ke kasan ruwan nan ne, ko da akwai duwatsu kuma wuri?
A'a, laka ne, Sheikh Fuad. Idan ka duba laka ne, ba duwatsu ba ne, laka ne.
Na'am, laka ne, na'am. Wow. Jama'a kuna kallo, bawan Allah business shi kenan, sana'an shi kenan, aikin shi kenan. Matashi ne bai zauna kawai na kashe wando ba, yana noman shinkafa, gashi nan ya soma kadan kadan, yau ya zama babban wato aiki. Yana da ɓangare kuma na masara, shike tare da mu on Kibla FM yanzu nan. Wannan girman wannan farm ga kaya kana tafiya ba ka karewa fau, don yana da girma sosai, yana da faɗi. Wow.
Eh, Sheikh Fuad, gonan ai mu na ɗan yara ne muka yi, ba yawa sosai, da mu samu lokaci da kai mu ɗan zazzaga ka gani, ai wuraren suna da ɗan dama.
To yanzu hakan ga ina son shinkafan nan ina yake, yana bisan wato wanga ciyawan nan ko ƙarƙashin wurin jijiyar yake fitowa? Domin muna gan dai ka ce gonan shinkafa ne.
Sheikh Fuad, ko da yake kai ba manomi ba ne, kai ɗan jarida ne.
Na'am.
Shinkafa yana yi a sama ne, ba a ƙasa yake yi ba, yana yi a sama ne. In muna tafiya zan nuna maka ya fara alaman fidda kai. Yawa, misali kaga guda ɗaya yadda ya fidda kansa, to haka duk da su ciccire kai.
Na'am. Na'am. Ke sa kamar da muke kallon ga shinkafan nan suna cikin wannan ɓangaren da ka nuna nan.
Yawa, duka shinkafa ne yanzu a cikin nan. Idan suka zo da su fasu, sai su ciccire kayukansu, sai kan shinkafa ya fita.
Na'am. To yanzu aka shuka wanga shinkafan bayan ku, kamar misali hakan ga, ka yi noman shi shekaran ga, how long, watanni ne yake harvesting, ko dai kowane shekara ne? Ya how long yake take?
A Sheikh Fuad, shinkafa kala-kala ne. Kamar misali wannan wanda na shuka Isparo 44, yana yi a only 3 months.
Wata 3.
That is 90 days.
No, na'am, 90 days. Bayan 90 days
idan ka shuka zuwa ran da za ka yi harvesting yana cika 90 days, insha Allah za ka iya yanke shinkafanka.
Na'am.
Za ka yi harvesting.
Wannan babban gonan kanga babba ne, in za ka yi harvesting kamar shinkafa buhu nawa ne estimate kake samu?
To, Sheikh Fuad, gaskiya a estimate na namu da muke yi ko nawa na wannan gona, domin yanayin yabanya yadda ka ga kyan shinkafa da kuma in babu ciwo, to Da ka sa estimate ɗin da kake ga za ka samu. To ina ga a wannan gona nawa da na noma zan iya samun 30 to 40 bags na shinkafa.
Na'am, bayan harvesting.
That is 100 kg.
Masha Allah. Masha Allah. To wagan wannan wato Aiki Na Sana'a Na episode kenan kuke kallo kan Kibla FM live. Bawan Allah ya je da mu tour, muna cikin tour cikin farmin shi. Engineer wato Ibrahim, shinkafan nan da ka nuna munan nan, za ka ya ka koda wani ka danne ka kante wani kankani annunka mu gani alama, ko dai bai yiwu haka?
Eh, kace na yi mene?
Kamar ka gan ka nuna muna inda shinkafan yake fitowa ta saman nan, ina ce za ka doki wannan ɓangaren nan ka saka hannunka mu gan gashi nan yanda yake look shinkafan, ko dai ba?
Eh to, Zan iya cirewa.
ba shi nan.
Misali, kaga na cire guda ɗaya haka. Wannan shine silin shinkafa. A kowane tushe ɗaya na shinkafa haka za ka iya samun 40 to 50 wato irin wayannan a kowane tushe na shinkafa guda ɗaya.
Ba mu ga hannunka. Ba mu ga hannunka.
To a kowane zangarniya guda ɗaya, to shi ma idan ka ƙirga su za ka iya samun 50 to 70 a kowane kayi guda ɗaya.
Na'am.
To kaga ruwa ne a cikin gonan da kaga ruwa ne.
Ga ruwa muna kallo. Kai, Allah sa albarka, Allah sa albarka. Aiki Na Sana'a Na episode kenan.
Amin summa.
Bawan Allah aikin shi kenan, sana'an shi kenan, farmer ne kuma yana yin shi in a very professional way, kamar da kuka gani, very nice and neat. To na gan kamar wurin yayi haske, yayi neat. Ya kake keep wurin na neat haka nan? Domin wasu farm muka gani sai mu ga wuri yayi dauda dauda, gashi nan na kan ga ya komi yayi neat. Ya kake maintaining shi?
To Chef Fuad, gona dai da ke muna da experience na aiki, kuma in Allah subhanahu wata'ala ya kawo damuna mai ruwa, to akan samu sauƙin aiki. Wato daga farko da rani before, that is dry season before ainihin damina ya take off, da ka zo duk wani datti na gona ka tattara ka ƙona na dattin shinkafan last year da ka yi amfani. To bayan haka idan immediately an samu ruwa, za ka zo ka sa tractor ta maka harrowing ɗin wuri. To duk wani ciyawan da ya fito immediately an fara ruwa, to wannan harrowing da tractor ta yi ɗin zai zamto ta ƙone ta kuma ko kuma ta kashe duk wani ciyawan da ya fito. To sai ka nemi maganin ciyawa. Akwai shi ma kala biyu maganin: akwai wanda yake kashe ciyawa kawai, akwai kuma wanda yake kashe ciyawa har jijiya. To sai ka duba yanayin wurin, shin wani irin ciyawa ne a wurin? To sai ka nemi maganin da ya dace da shi.
Na gane.
To sai ka zuba. Yawa, bayan ka shuka shinkafa ya fito, ta fito kamar to 3 days, sorry, to 3 weeks, sai ka zuba taki first application, sai kuma ka samo maganin feshi na kashe ciyawa wanda ya fito, domin ba za ka taɓa raba fadama a wurin da ruwa yake zaune da ciyawa ba.
Gaskiya ne.
To yawa, to bayan ka samu wannan post emergence maganin, sai ya kasance ka zo ka fesa ma ciyawan, wato selective, wanda ba zai kashe shinkafa ba, zai kashe ciyawa. To idan ka fesa wannan, to shine sai ya kasance shinkafanka ya taso babu ciyawa a ciki, kamar yadda kake ganin na wannan. Ke ganin na wannan. Tun shuka ta da na yi, na yi feshin ciyawa, har zuwa yanzu babu wani aikin da na yi banda taki kawai nake zuba mata.
Excellent. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Daga can Najeriya kenan, Bauchi, bawan Allah farmer ya shiga da mu cikin farmin shi. Har yanzu kana cikin tafiya fa, ba ka kare. Farm na da girma sosai sosai sosai. Yana da girma.
So a farm ɗin yana da girma.
To yanzu in ka zo wurin harvesting, Kana samun masu taimaka maka kenan, don na san wannan ba aikin mutum ɗaya ba ne.
Ha, dole, dole a yi, Sheikh Fuad. Irin wannan gona dole ya kasance ka samu wayanda za su taimaka, za ka nemo ma'aikata wanda za su taimaka maka wajen harvesting. Ranar da za a zo a yanke, da kuma ranar da za a zo a buge, da kuma ranar da za a zo a yi maganar packaging.
Masha Allah. To yanzu in ka yi harvesting wannan shinkafan, kana sayarwa ne ko dai kana zuwa da shi gida ka ci duka ne? Ya kake yin shi?
To, Sheikh Fuad, kamar yadda ka sani, dukkan ɗan adam yana da buƙatu nasa na yau da kullum.
Gaskiya ne.
Da kullum. To kamar yadda nake na yanzu haka bana da mata. To wannan gona idan na yi harvesting, nakan ɗibi amfanin da za mu ci a gida da ni da iyayena, domin a gida ina da ƙanne, ina da iyaye suna da rai, babana da mahaifiyana suna da rai da ƙannena. And then wasu hidimomi na school, makaranta na ƙannena da nawa na kai na lokacin ina makaranta, duk da wannan hidima na gona nake aiki da shi. Ɓangaren rayuwa na wasu al'amuran yau da kullum, na jinya da sauransu, duk wannan gona su suke taimaka, suke rufa mana asiri, wanda wasu ma sukan zo mu taimaka musu da abinci sabila da wannan aiki da muke yi na aikin gona.
Na'am, na'am. Awesome. Kaga inda ka kara burge ni, kaga ka nuna akwai mutane gida, kana da wato iyaye, kanni da yayanni. In ka yi noma kana sayar da wani, ka kai musu wani kuma su ci halalinka, zufanka. Wannan wurin ya burge ni. Ba sai ka je ka zauna ka kashe wando, ka buɗe wani WhatsApp group, kana karɓar wani kuɗin hannun mutane da suna addini da sauransu, ba sai ka yi wannan ba. Kana noma ne, ka je ka ciyar da su. Allah ya sa albarka. Ina so yanzu ka mai da kamera nan fuskanka, ya so mu yi magana da kai yanzu. Za mu yi maka wasu tambayoyi kuma. Very good.
To, Sheikh Fuad.
Ga bawan Allah nan, farmer nan kenan kuke kallon nan. Shi yana tare da mu yanzu nan live on Qibla FM, wannan shiri mai suna Aiki Na Sana'a Na, Sana'a Na Aiki Na on Qibla FM. Da ka soma farming nan, wani irin challenges ka face, matsalolin farko? Don yanzu na gan dai alama dai abin ya zaunu, kana noma kuma alhamdulillah. Amma da ka soma farkon, wani irin jarabta ne, challenges ka fuskanta? Na'am.
To, Sheikh Fuad, duk wani wanda ya fara hidima na entrepreneur, especially mu a ƙasashe da ba su ci gaba ba irin Najeriya, dole akwai ƙalubale da zai fuskanta. Na fuskanci ƙalubale da yawa. Wani lokaci daga farko zan yi noma, wanda lokacin da shinkafa yana son a sa mata taki, that is fertilizer, ko kuma dan mata feshi, sai ya kasance kuɗin da zan yi aiki bana da shi. Wani lokaci waya na zan ɗauka na sayar, ko kuma abun hawa na, that is mashin ɗina zan sayar, kafin nan na samu taki da zan zo na zuba ma wannan gona nawa. And then to bayan ka rabu da wayannan abubuwa, dole za ka ji babu daɗi a rayuwa, domin ka saba al'amura da su, ka zo ka rabu da shi. To, and then kuma akwai challenges wanda shi kuma wannan yana faruwa ne, wannan daga Allah, babu yanda ka iya. Kamar misali, Allah ya kawo fari gonanka, ko Allah ya kawo wani annoba na ciwo ya sauka akan amfanin da ka yi. Kaga wannan bayan da za ka yi ka zuba kuɗi a gona da yawa, and then daga ƙarshe ya zama ka zo gona ba ka yi gaining ɗin abin da ya kamata ba, dole za ka samu challenges. Kafin ka samu wayannan abubuwa da ka zuba a gona ɗin, sai ka sake wani tanadi, sai ka sake wani nema kafin nan ka samu. To wayannan suna daga cikin challenges da na samu. Kuma ban taɓa samun wani tallafi na hidiman wannan aiki daga wurin wani organization ko wani gwamnati su zo su bani wani tallafi domin ne wannan aikin gona ba. Na faro ne tun daga kaɗan kaɗan har Allah ya kawo ni a yanzu level ɗin da ni ma ina iya taimakon wasu, kuma ina iya nuna ma wasu yadda za su yi aikin gona na shinkafa, don nuna musu ya da ake da yadda za su dogara da kansu, da yadda za su samu ko da iya abincin da za su ci a gidansu ne ma, alhamdulillahi.
Just wow. Ka inspire mu sosai. Ka yi magana wanda yake ya girgiza jama'a masu sauraro. Ya ce wai ya face challenges, ya fuskanta wato matsaloli daban-daban daban, har Allah ya sa komai ya mishi daidai yanzu. Ya ce wai wanda kuma ke son ya koya aiki, zai ya koya mishi yadda ake noman shinkafa, domin shi kuma ya samu rufin asiri, ya ciyar da kanshi, ya ciyar da iyalansa. Wannan brilliant magana ne da yake kun ga dan wanga shi dai mu yi mishi addu'a, wanga sana'an shi, aikin shi, Allah ya kara sa albarka, Allah sa abin ya grow, ya yi very successful. Na san kai ba magician ba ne kuma baka da sanin gobe, amma long term plans ka, me kake gani, wannan mu ɗauke shi 5 years from now, daga inda kake noman ga, menene wasu abubuwan da yake ka sa gaba ko kana fata ya faru wurin nan? Na'am, danwa.
To, Sheikh Fuad, abunda baka raba ɗan adam da buri ko da fata. A fata na shine yanda na fara wannan noma, kuma yanzu na ga na zama successful a hidiman noma ɗin nan, Allah ya taimake ni. Ina so na samu da wani dama wanda zan dinga taimaka ma 'yan uwa da abokan arziki da kuma duk mutanen da suke bukatan a taimake su, ya zama kamar na samu wani foundation na noma wanda zan dinga taimakawa wa al'umma. Domin Sheikh Fuad, na fahimci wani abu. Da yawan mutanenmu suna son noma, amma problem inda ake samu shine lokacin da ake son kayan aiki, abin da ya shafi iri, taki, maganin feshi, sai ka ga cewa mutane babu.
A masa da kyamara mu gan kan yayi, ehe, a zo da shi kuma kadan mu gan. To gashi nan muna gan kan da kyau. Karkare maganan kake, ka ce wasu suna so noman, amma masalan.
Yawwa, wasu suna son noma, amma Sheikh Fuad, zaka ga cewa lokacin da ya kamata su samu wannan kayan aiki, abin da ya shafi iri, maganin feshi, to sai ka ga cewa da taki, sai ka ga baya hannunsu. Lokacin da za su samu, sai ka ga amfanin ya kai stage inda ko da an sa masa taki ba dai masa aiki ba. To ina so ya zama na samu wani foundation ko na samu na kafa wani abu wanda zan dinga taimakawa manoma, especially masu son yin noma, ba manoman da za su rubutu a takarda ba. Domin muna da manoman da da ka zo in gwamnati tana son taimakawa, sai ka ga an je an yi rubutu, sun je sun karɓi kaya sun sayar, wanda in ka ce masa ma ya bambanta ma shinkafa da ciyawa, bai san menene ba. To ina so mu taimaki manoma waɗanda za su yi aikin da ya kamata. To ina son Allah ya taimaka na bunƙasa wannan gona nawa, na samu ƙarfi, in dinga taimakawa manoma wanda zan dinga ba su iri da sauransu, wanda da kaka a cikin sauƙi da su biya wannan abun da aka ba su. To kaga ka taimake su. To buri na kenan, abun da nake so na cimma a rayuwa, Sheikh Fuad.
Awesome. Bawan Allah yana ba mu wannan inspiration ne sosai. Balle kun ga cikin maganan shi yana yawan cewa yana so ya help, yana so ya taimaka ma mutane su kuma su yi farming, su yi successful cikin farming. Wannan ya gwada kaman kai ba selfish ba ne, ba selfish ba ne. To yanda kake ce kana son ka taimaka ma mutane, kana son ka taimaka ma mutane, kaga yana da kyau haka. Amma kai da ka soma aikin ga, ka samu taimako wasu ko dai a ka learn shi da hard way, shi yasa kake fata wani kar ya bi cikin wannan wahalar nan? Na'am.
To Sheikh Fuad, ai dalilin da ya sa kenan nake son na taimaka wa 'yan uwa na talakawa su samu daman yin noma. Ni da na fara wannan hidima ban samu wani tallafi daga wata ƙungiya ko wani gwamnati ba domin yin wannan aiki nawa da nake yi yanzu haka. Wannan hustle nawa ne, na faro tun daga grassroots, ina noma bai fi 5 major, 10 major, 20 majors, haka haka.
To har Allah Ubangiji ya taimake ni, ni yanzu a level ɗin da nake cikin nan zan iya taimaka ma wani ma. Amma duk yanda kake, ba za ka ƙi ƙari ko taimako daga wani organization ko wani gwamnati ba. Amma har ga Allah akwai manomanmu a cikin ƙauyuka wa'anda muke tare da su suke son yin noma, rashin taimako yake sa su rasa yanda da su yi, domin suna da experience, sun san yanda za su yi wannan aiki din. Kamar yanzu ni yanzu yanda nake noma abin da ya kai 40 bags na shinkafa kawai, idan da dan samu tallafi, kaga zan iya noma abin da ya kai 100 to 200 bags na shinkafa. To irinmu suna da yawa a cikin Najeriya wayanda in sun samu tallafi ɗan kankani da su yi abin da ya kamata. To amma ba sa da access to wayanda da su ba da wayannan taimakawan, wayanda ake taimaka musu kuma su ba noman bane majority a ransu.
Na'am. Kamar yanzu hakan ga akwai wani help, wani taimako ne da kai zaka bukace wurin wato masu iko, ko dai ka bari ka kafa wannan foundation nan sa'annan ka put shi out there? Ya kake so ka yi magana?
Eh to, Sheikh Fuad, kamar yadda na faɗa maka, babu wanda zai ƙi taimako in ya samu, domin in ka samu taimako zaka kaga yawancin ayyuka nan da nake muna yin sa ne local ones, that is ba mechanized farming muke ba. To idan da mu samu taimako, kamar mu samu injina da kuma sauran kayan aiki, inda misali a rana in mutum ɗaya zuwa biyu ne da su fesa maka magani, in da ka samu inji zai covering abin da mutum biyu zuwa uku da su yi a rana ɗaya. To kaga irin wannan ka samu taimakon zai daɗa taimaka maka. And then in kana amfani da 20 to 30 bag of fertilizer a shekara na rainy season naka, to idan ka samu taimako daga wata kungiya na gwamnati ko NGO, ba wai su baka kyauta ba fa, no, su ba da bashi. Idan kai harvesting, za ka mayar musu da kuɗin su yanda suka baka. To mu abin da muke so kenan, ba mu ce wani ya ba mu kyautan kuɗinsa ba, a'a, no, ka ba mu bashi, ka ba mu, ka yi subsidizing ɗin kayan, ka ba mu shi, ka ba sa tallafi kamar yadda ake bayarwa. To insha Allah matsala na abinci a Najeriya, muna da ƙasar noma, muna da experience na noma, kuma za mu samar da abinci a ƙasar nan, har a ƙasashen duniya za mu fita, har kai ƙasanka Amerika da kake, Sheikh Fuad, za mu kawo maka shinkafan Najeriya ka yi amfani da shi.
Awesome, I'll be proud. Na very proud. Sai sa batun shi injin nan da kake maganan nan, in ka ce injin nan, me kake nufi specifically? Domin kila ko wani na nan yana sauraron ka wani wuri, ka inspire shi, yana da wani inji aje ya yana fama yadda zai kai gare ka. In ya kamata ka yi specific, wani injin ne, kamar generator ne ko dai wani inji ne? Na'am.
To Sheikh Fuad, misali kaman gona na haka, kaga bana da tractor nawa, tractor nawa. To yanzu da dan samu tractor nawa mallaki na, kai ko da ban samu nawa ba ma, Sheikh Fuad, ya zama na samu tractor da zai mun 2 to 1 month a hannu na kawai. That is 30 days. To zai mun harrowing, dai kafce mun inda duk zan noma a shekara guda. Ka gani na samu sauki wanda akan ɗauko haya na tractor ta zo, ina misalin yau da ta zo ta mun aiki, ba ta zo ba, sai ya zama cewa misali ciyawan da yake wuri idan da bai kai soso da girma ba, before tractor nan ta zo, kaga zai iya kai wannan level na girma din. To idan na samu tractor nawa, to kaga matsala na kaftu na wuce wannan layi din. Sai bangaren kamar conveyor harvester, wanda idan aka zo harvesting, wanda a rana idan dan ɗibo mutane kamar 30 ko 40 su zo su yi aikin yankan shinkafan da bugewa da sauransu. To wannan conveyor harvester din a rana ɗaya da ta yi yanka, da ta yi bugu, da ta yi shika, and then da ta ɗura.
Awesome.
To ka gani an samu sauki.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Ina ce wannan abin ya link shi out there. Ban sani ba kana da wani contact details ne za ka make it available, ko dai kayi zancen foundation nan ne, ko dai next episode muka tafi gonan shin wato masaran nan, ka prepare wannan details nan, emails da sauransu wanda yake za su reach out to you. Akwai wasu kuma organizations kuma da yake farming organizations ne da suna cikin ƙasar mu United States, suna samun wato wasu alaka tsakanin su da bayin Allah kamar ka. Akwai wasu taimakon da suke su yi ma juna. Ina ce wannan duka resources na mun duba Qibla FM mu link da kai, ya so ku samu wannan correspondence tsakanin kai da irin wannan organizations da. Amma gabanin ka sallama, ina son ka doki minti 1 ka yi magana wato ta ƙarshe zuwa ga mutan duniya masu sauraro on Qibla FM. Ya so su ji, mun ji storin ka, labarin ka kaɗan, amma muka zo next episode mun shiga kuma deeper. Sannan kuma kai da kake nan kana saurara wannan episode na shiri mai suna Aiki Na Sana'a Na on Qibla FM, kai kuma in kana cikin wani field, kana aiki, kana zufa, kana samun halalinka, muna ƙofa na buɗe, an ka mu duba abin da kake ciki. Dan wa Engineer Ibrahim, yi muna magana ta ƙarshe na minti 1, sannan mu zo mu karkare. Na'am.
To, da farko Sheikh Fuad, ina mika godiya ga wannan tasha taka ta Kibla FM, Kibla Channel and then Kibla YouTube. Ina maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan tasha naka, domin ta wannan tasha naka muka yi sauraron abubuwa na ci gaba a faɗin duniya gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Muna addu'an Allah Ubangiji ya saka maka da gidan aljanna.
Amin. Amin.
Na gode sosai, Kibla FM. And then na ga sauran 'yan uwanmu matasa, domin duk ƙasa da kaga ta ci gaba, matasan ƙasan su suka sa wannan ƙasa ta ci gaba, kamar iri na yanzu. To, shawarin da zan ba su shine kar su ɓata lokacinsu wajen damuwa da collar job. That is white collar job. Wato aiki wanda ba za su shiga taɓo, su shiga datti ba. Kamar ni yanzu da ka gani nan, ina cikin taɓo. Kuma I am a graduate. Yes, to ya kamata talakawa irina, kai ko da ma masu halin ne, a shiga irin wannan ɗabi'a, hali na noma. Amma yanzu matasanmu sun raja a kan online money, da aka ga mutum ya ɗauki kuɗinsa ya saka abin da ya shafi wasu kuɗaɗe kamar na su sayan su point a online, kamar su abin da ya saya crypto, a'a, su my bonus. To wayannan abubuwan da ka ga an sa ka ka saka kuɗinka, wanda idan da noman nan kai, Sheikh Fuad, da ka samu ninkin ba ninkiyan abin da idan ka saka a wannan online money din, wanda a ƙarshe cutanka da a zo a yi. Tunda business ne wanda ba ka ganin su, su suna ganin ka, ba ka ganin, kamar kana business ne da aljanu. To ya da kai business haka? To har ga Allah, kira na ga matasanmu su zo su koma sana'an da suke gani kamar hidima na gona, domin ni na ga example a kaina. Ita kuma gwamnati tana da resources da za ta taimaka, kamar mu kasashenmu wanda ba mu ci gaba ba irin Najeriya. Gwamnoninmu, 'yan majalisunmu da shugabannin kasashenmu su nemi wanda suke noma na gaskiya, su ba su taimako, su zo su taimaka musu da kayan noman nan. Insha Allahu Najeriya za mu fita daga cikin wannan kangi da muke ciki na rashin wato kuɗi da kuma rashin aikin yi na matasa da kuma that is wannan terrorism da ake na wannan ayyuka da ake. To insha Allah duk rashin sana'a shi yake kawowa, amma an ka sama wa matasa aikin yi, mutum ya gama university, ya gama polytechnics, ya gama NCE, babu aikin yi, to dole ya nemi abin da zai samu aiki. To da Allah gwamnati da masu hali su zo su taimaka wa matasa irinmu. Ko da ke ni kamar dai yanzu dai na dan iya cewa na kafu, amma a nemi wayanda suke neman su kahu da kyau, a taimaka musu ya zama an samu abin da ake so.
Awesome, awesome. Kana saye cikin gonan har yanzu? Kafin mu sallama da mutan duniya, wani irin ka sa takalmi ko dai kana tafiya ne barefooted? Eh, ya kamata mu gan domin mutane san kan ba aikin ƙaramin aiki ba ne.
A'a.
A'a, yanzu na cire takalmi ne, yanzu kafa na babu takalmi, zan iya nuna maka babu takalmi a kafa na.
Wow, muna so mu don mutane san kamar aiki ne da yake ya kamata ka yi zufa, ba wai kana zuwa kawai kana zufa ne ka aikin nan. Eh, kasa cikin laka kenan. Kun gan ko? Kun gan bawan Allah cikin laka kenan yake sai. Eh, mun gani zufa kenan, yana neman halalin shi. Aiki na, sana'a na kuka gani nan dan wa Ubangiji muke fata ya sa albarka cikin aikinka, ya sa a dace.
Amin.
Sa'an nan kuma other young people, maza da matan da kuke sauraron mun Qibla FM, in kana cikin wani sana'a kuma cikin wani aiki, ka kuma ƙofa na buɗe, mu zo mu duba cikin abin da kake koko kuke. Nan ga muna keeping shi 110% kamar yadda Malam Ibrahim ka sani. Muna maka godiya ƙwarai. Sa'an nan kuma wanda ka miss wannan shiri, ka koma ka soma jin tun farko har ƙarshe, ka samu so much inspiration a bakin bawan Allah ga.
gode.
Until the next presentation, suna na Fuad Umar, website mu shine www.kiblafm.com. Muna muku sallama na musulunci, muna ce muku salam. Kuma danwa ka wave da mutan duniya, ka ce musu bye, ka ce musu bye. Muna son ka wave, ka wave ma mutan duniya. Ina ce dan wannan yana gwada muku gonan na instant instead, ya ce ga gonan kuna kallo, eh, halalin suke na je neman nan. Allah ya sa mishi albarka. Mun gode, mun zo mu ci gaba da another episode. Until then, suna na Fuad Umar, ina ce muku salam.